Mutum ɗaya shi ya ɗau alhakin tarwatsa ƙasa mai cin gashin kanta, wato ƙasar Spaniya. A wasan farko da aka buɗe tsakanin ƙasar Spaniya da ƙasar Cape Verde, an samu nasarar raba ganimar maki. Ƙasar Spaniya ta yi fiye da mai yiwuwa domin samun nasarar cin wasa, amma kuma golan Cape Verde ya yi fiye da mai yiwuwa domin hana ƙasar Spaniya samun lada. A duk lokacin da ƙasar Spaniya ta yi yunƙurin samun cin ƙwallo, wannan golan Cape Verde ya kafa kansa a wani babban matsayi domin hana sojojin Luis de la Fuente, wato ƙasar Spain, samun maki. Duk da cewa wannan wasan ba a samu damar farawa da ɗan wasa Lamine Yamal ko kuma ɗan wasa Nico Williams ba, amma ko da yake dawowar da suka yi daga benci ba su canza komai ba. Wasan farko da aka yi bai sai kai ga yanke hukunci ba. Ƙasa da sa'o'i bayan hakan, ƙasar Saudiya tare da ƙasar Uruguay su ma sun fafata wasa kunnen doki. Hakan na nufin kenan kowace ƙungiya da take wannan rukunin ta tsira da maki ɗaya. Ƙasar Morocco ta ba wa duniya mamaki a lokacin da suka buɗe wasansu na farko tare da ƙasar Brazil na gasar, ƙwallaye biyu da aka zira a wasan shi ya yanke hukunci. Hakan na nufin kenan an raba ganimar maki a fafatawan da ƙasashe biyu ɗin suka yi. Brazil 1. Wayannan 'yan wasannin sun ji kunya a bisa kalaman da suka yi a harkan ƙwallon ƙafa daga baya. Na farko, ɗan wasa Joao Felix yana cikin sa'in sa da ɗan wasa Lionel Messi a yayin da ya tambayi Messi, "Hey, who are you? Waye kai?" Shekaru bayan shekaru bayan da ɗan wasa Joao Felix ya jona ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a matsayin ɗan wasan aro. A yayin da ɗan wasa Joao Felix yake kewayawa a cikin gidan tarihin Barcelona, ko ina zagaye yake da hotunan ɗan wasa Lionel Messi da kuma kambu da Messi ya yi. A baya ya tuna cewa ya taɓa cewa ɗan wasa Lionel Messi, "Who are you?" A halin yanzu kuma cike yake da nadama da ya ga tasirin babban ɗan wasa. Ɗan wasa Marc Cucurella a wani taron manema labarai inda ya ce, "Na gwammace in aske gashin kaina da kuma in buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid." Ɗan wasa Cucurella ya faɗa hakan ne ba tare da sanin me gobe zai aiwatar ba. A halin yanzu kuma ku duba comment section, za a gaya muku cewa ɗan wasan Marc Cucurella ɗan wasan Real Madrid ne. Ginshiƙin wannan labarin shine ka yi hankali da wasu kalamanka a wasu lokutan, domin za ka yi izgili a yau, gobe kuma ka kalle ka a ciki. Wannan shine ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa da suka canza tarihin ƙwallon ƙafa, Gabriel Batistuta. Ana yin masa laƙabi da Batigol a ACF Fiorentina, kuma ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan gaba mafi cika a zamaninsa. Ɗan wasan ya kasance mafi ƙarfi, mafi lafiya, kuma yana yin kisa a ko'ina. Ɗan wasan Argentina yana harbi a ko'ina a sararin samaniya ko kuma a cikin volley kick. Gabriel Batistuta ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina a shekarar 1991, sannan kuma ɗan wasan ya kasance tauraro cikin sauƙi. A kakar shekarar 1994 zuwa 1995 ya kafa tarihi a gasar Serie A, inda ya samu nasarar cin wasanni 11 a jere. Ya zama ɗan wasan Fiorentina mafi zira ƙwallaye, inda ya samu nasarar zira ƙwallaye 167. A shekarar 2000 ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma, sannan kuma ya kafa kansa a matsayin babban ɗan wasa, inda ya samu nasarar zira ƙwallaye 20, sannan kuma ya samu nasarar lashe gasar Serie A wanda ya daɗe yana mafarkinsa. Tare kuma da tawagar ƙasar na Argentina, ɗan wasan ya kasance mai matuƙar wahala a masu tsaron baya, inda ya samu nasarar lashe gasar Copa del Rey guda biyu tare kuma da cin ƙwallaye 56 a wasanni 78 da ya fafata. Wanda babban rekod na ɗan wasa Gabriel Batistuta ya kafa kafin kuma daga baya ɗan wasa Lionel Messi ya karya tarihinsa. Har ma kuma Diego Maradona ya kira shi a matsayin ɗan wasan gaba mafi kyau da ya taɓa gani a tarihin ƙwallon ƙafa. A wannan lokacin mummunan wasa ne da Barca ke yi, haka ne, amma kuma ɗan wasa Lionel Messi zai shiga filin wasan. Amma ba a san ko zai wani abu mai muhimmanci ba bayan zuwansa kenan daga rauni. Ba na tsammanin zai iya yin abu mai muhimmanci a cikin wannan wasan. Amma kuma ku tsaya ku kalli abin da Messi ya yi.
Messi. Va Messi. Sigue Messi. Messi. Por Dios, por Dios, por Dios, por Dios.
A ranar 27 ga watan Afrilu shekarar 2013 ne abin ya faru. Barcelona ta kai ziyara filin wasa na San Mames da ke ƙarƙashin Bilbao, kuma ta fara wasan ne ba tare da gwarzon ɗan wasan ta Lionel Messi a cikin 11 farko ba. Sannan kuma ƙungiyar Bilbao ita ke jagorantar wasan, amma kuma da minti na 58 aka yanke shawarar sako da ɗan wasa Lionel Messi filin wasan. Wasan ya kasance babu wani mai sauyi da yawa, sannan kuma Lionel Messi yana fitowa daga rauni kenan. Amma kuma bayan mintuna 8 da shigansa, wannan haziƙin ya ƙirƙiri wani abu na musamman. Ɗan wasa Lionel Messi ya samu damar ƙirƙiran wani wurin da babu shi, tare kuma da wani ƙwallon da aka mamaye a kafansa da wani ɗan gajeren gudu. Amma duk da haka, ce wani babban fasaha ne daga ɗan wasa Lionel Messi. A wannan ranar bayan dawowa daga rauni ya ba mu ɗaya daga cikin mafi kyawun ƙwallaye. Kasa faɗan hakan a comment section, ku rubuta mun part 2, ni kuma zan muku bidiyo kashi na biyu.